Da masu kallo za mu so mu ji sunanka.
Sunana Zubair M Sani Ikara.
Malam Zubairu, a wace jam'iyya kake?
Jam'iyyar PDP.
To, kakar zaɓe na ƙara kusantowa, ya kake ganin kakar zaɓen za ta kasance na 2023?
Wannan kakar zaɓe da take karatowa kaka ce wacce yake muna sa ran insha Allahu rabbi ta mu ce mu za ta goya, kuma saboda dalilai na guda biyu kamar haka, ɗan kaɗan daga ciki. Akwai abin da ya faru a zaɓen da ya gudana a baya lokacin da Buhari ya zo ya yaudari al'umma. Lokacin jama'a da yawa 'yan jam'iyyar PDP sun yi ƙaura daga jam'iyyarsu sun koma jam'iyyar APC saboda wasu dalilai da suke ganin kamar an ɓata musu. To, sun bar jam'iyyar sun koma jam'iyyar APC.
Lokacin da aka yi guguwar canji.
Lokacin da aka yi guguwar canjin nan, sai wannan canjin su koma wannan jam'iyyar. Kuma halin da ake ciki a wannan lokacin, mutane da yawa banda manya har ta talakawa sun yarda cewa za su yi jam'iyyar APC ne a wannan lokacin, dan har ɗan jam'iyyar PDP ma kunya yake ji ya bayyana kanshi. To, sai kuma yanzu abin sai canza. Manya na cikin gwamnati masu faɗa a ji, masu cewa a yi a yi, yanzu suna barin jam'iyyar APC suna dawowa PDP saboda suna hango wani abu wanda yake sun san cewa in ba su dawo PDP ba, suna kallon makoma yankinmu da kuma ƙasarmu gabaki ɗaya. Talaka a halin da ake ci yanzu ya gane mene ake nufi da jam'iyyar APC, domin ta yaudare shi, bata mishi abin da ya kamata ba. Ta ce zo ka yi kaza, kuma bata mishi abin da ya kamata ba.
Kana so ka ce jam'iyyar APC dai jam'iyya ce ta mai yaudara?
Gaskiya wannan shine gaskiyar magana, kuma kafin ka gaya ma wani ma za ka samu shi zai zo iya baka labari, wanda suna cikin jam'iyyar ne, amma zai zo iya cewa kai, wannan jam'iyyar fa ta mu gaskiya ba ta yi ba, ba ta zama jam'iyyar da ya kamata a zaɓa ba.
Menene manufar ɗan takararka?
Ɗan takara na shine Honorable Mustapha Aliyu Abdullahi Yariman Damau, mai wakiltar Ikara da Kubau a majalisar tarayya Abuja. Insha Allahu rabbi muke samun shirai. Manufofin wannan bawan Allah Yariman Damau zan baka su a dunkule kafin na ɗan warware maka wasu daga ciki yan kaɗan. A dunkule shine dukkanin wurin da ya kamata a je a nemo haƙƙi na nan yankin namu na ƙaramar kuma Ikara da Kubau, wannan bawan Allah a shirye yake ya shiga ya fita. Dukkanin wurin da ya kamata a je a nemo wannan haƙƙin zai shiga, zai je ya nemo don ya kawo ma wannan yanki namu don a samu ci gaba. Kaɗan daga ciki shine ya tabbatar da cewa zai ba da gudunmawar shi 100% wajen nemo abin da ya kamata a zo a inganta ilimi. Inganta ilimi a zamanin da ake ciki yanzu, idan a zo yankin ƙaramar kuma Ikara da Kubau a inganta ilimi, to mu ƙaddara cewa an magance wannan kashi 50 na cikin 100 na matsalar da take damun wannan yankin, domin ilimi shine ci gaba, shine jagora a cikin al'umma yanzu. Sannan Mustapha Yariman Damau zai shiga, zai fita, zai samo ma da jama'an mu aikace-aikace, aikin yi na gwamnati da kuma koya sana'o'i da dukkanin abin da ya shafi samar da aikin yi a cikin al'ummar tamu, wannan bawan Allah zai yi. Dukkanin wani kuma ɓarayin noma, ɓarayin lafiya, zai shiga ya fita ya ga ya samo wannan aikace-aikacen ya kawo ma jama'an mu, domin ka mori ɗan majalisa shine zai shiga ya fita, dukkanin abin da ya kamata ya yi ganin ya kawo ma al'umma ci gaba zai yi. Wannan su ne kaɗan daga cikin manufofin da wannan bawan Allah ya sa a cikin shi.
Wane fata za ka yi wa jam'iyyarka ta PDP?
Fatan da yake ma jam'iyya ta jam'iyyar PDP shine mu ci gaba da kiran al'umma su je su karɓi katin zaɓen su, kuma ran zaɓe su fito su yi zaɓe, kuma kowa ya sa a ran shi cewa za a yi zaɓe, kuma za mu ci zaɓe, kuma za a ba mu zaɓe. Domin al'ummomi yanzu ba maganar wai a ba da kuɗi ba ne yanzu. A'a, jama'a su suke yanke ma kansu hukunci cewa su je su saka ƙuri'ar zaɓe, kuma su tsare, kuma su jira sakamako. To kaga irin wannan abubuwan an samu ci gaban da yanzu insha Allahu akwai alamu na nasara. Insha Allahu rabbi za mu samu nasara, za kuma a ba mu zaɓe insha Allahu rabbi.
To, Malam Zubairu, mun gode.